Ta yaya za ka ce ma wani "na baka kyauta"? Kana da wani abu ne kana so ka ba ma ɗan uwanka kyauta, ta yaya za ka ce mishi "na baka wannan kyauta" da Turanci? A wannan darasi za mu ga yadda za ka ce wa mutum "na baka wannan abin kyauta", hanyoyi har guda biyar. Kafin mu fara wannan karatu, muna buƙatar ka liking wannan bidiyo, sa'annan ka sharing wannan bidiyo gami da ƙari, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Sai mu dawo kan karatunmu. Ya za ka ce ma wani "na baka wannan kyauta"? Kamar yadda kuka sani, muna fara yi ne da wanda ya fi kowanne sauƙi. Hanya na farko, sai ka ce "I give you", ma'ana na baka. Akan allo, I give you, na baka, ko kuma I offer this to you. I offer this to you, na baka, ma'ana na ɗauki wannan abin ina miƙa maka, ya zanto naka kenan. Sai na uku, hanya na uku, this is for you, wannan naka ne, wannan naka ne. Sai hanya ta huɗu, I present this to you, ina gabatar da wannan a gare ka, ina gabatar da wannan a gare ka. Na baka wannan ya zamto mallakinka. Wa'innan abin da kuka gani a kan allon nan, hanyoyi kenan guda biyar yadda zaka ce ma dan uwanka "na baka wannan abin kyauta", ma'ana na baka kyautan wannan abin, yadda zaka faɗe shi da Turanci kenan. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Kuma kar ku manta, ni ne naku dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taɓa mana thumbs up, ma'ana ka like wannan bidiyo, sa'an nan ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa mai tarin yawa, mai tarin yawa kamar wannan. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Bye bye.